Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina mai yi miki fatan tsawon rai, Malikat Juwairiya, uwa ga sarauniyarmu. Ta yaya hakan za ta kasance? Ba kya ganin kin tsufa, shekaru sun kama ki? Ba abin da ya kamata da ke face ki ci, ki sha, ki kwanta ki huta, ba wai ki damu kanki da wasu 'yan matsaloli na talakawan ƙasar nan ba. Sai da ta yi murmushi ta ce da shi, haba kai kuwa Boka Dirsas, kalle ni fa ka gani. Ina abin yake wai maye ya lashe kurwar jariri? Ai har yanzu da saurana, zan yi fiye da abin da na faɗa domin ganin hankalin 'yata da na mutanen ƙasar nan ya kwanta. A kullum ina jin haushi da takaicin dokar ƙasar nan da suka sharaɗa gami da farlanta mulki a kan 'ya'yansu mata ba maza ba. Da yanzu ɗan uwanki Ishmael shi ne zai ji da wannan tashin hankalin ba ke ba, balle har abin ya riske ni ne ma. Hakan ne ma ya sa na yanke hukuncin fito da Ishmael daga ɗaurin zaton da kika yi mishi a kurkuku. Me kika ce? Garin ya za ki aikata hakan? Wace hujja kike da ita da ta nuna bai aikata abin da ake zarginsa da shi ba? Sarauniya Junayya ta ce cikin sauri, hujja kuma kike tambaya Junayya? Kuma akan Ishmael? Ko kin manta shi ɗin ɗan uwanki ne? A je ma a ya aikata abin da aka ce. Ta haka ne ya kamata ki ji da lamarin? Me yasa baki tunkare ni da batun ba kika yi gaban kanki? Ko ni ba sama da ku nake ba, ni ce na haife ku, ku duka biyun. Ko da iya matsayina na mahaifiya kaɗai, ai ya isa ki tunkare ni da zancen ko da ba tare da kin yi duban taɓa mulkar wannan ƙasar ba. A je maganar hujja da kike cewa, shin ke kina da hujja da za ki tabbatar da Ishmael yana ƙoƙarin sayar da ƙasar nan a wurin wasu, ko duk jita-jita ce kike ji? Sai da Sarauniya Junayya ta haɗiye wani abu da ya zo ya tsaya mata a maƙogwaro sannan ta ce, ki yi haƙuri ya ke mahaifiyata, domin na yi tunanin kamar zan takura ki idan na tunkare ki da wannan lamarin. Amma ki gafarce ni, na yi kuskure. Ba komai, duk da dai kamata ya ce kin tsaya masa a kowane lokaci, ba wai ki kasance macen da ke ƙoƙarin kwance masa zani a kasuwa ba. Ke ko da ya aikata laifin za ki wanke shi, ki kare shi gami da fidda shi daga zargin mutane, in ya so daga bayan fage sai ki yi masa duk hukuncin da ya cancanta da shi. Na ba Allah na bi ki ya ke mahaifiyata, amma don Allah ki yafe min kuskuren da na yi. Na amshi laifina da hannu biyu. Na ji daɗin fahimtar hakan da kika yi gami da abin da na zo miki da shi, duk da dama abin ya daɗe yana taɓa ni a cikin zuciyata. Sai dai kuma na rasa me ya hana ni yin magana. Da zarar na zo zan yi miki zancen shi, sai in ji kamar an sa kwaɗo an rufe min baki. Ni ma na ji daɗin niyyar taimakona a ɓangaren mulkina da kika yi. Ba damuwa, ai duk yi ma kai ne. Ta ya uwa za ta iya zama lafiya alhalin 'ya'yanta suna buƙatar taimakonta? Kin ga kuwa dole in tashi tsaye yauwa. Kin ga har na kusa mantawa in tambaye ki, shin ba ki da labarin dawowar Gimbiya Junaina cikin wannan masarautar ne? Na ga ta yi har kusan tsawon mako 3 da dawowa, amma ba ki taɓa ko da leƙowa ne kin ganta ba? Duk da na san kin samu labarin zuwanta har ma da rashin lafiyar da take damunta. Kanta ta dukar ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta ce da ita, ba zan yi miki ƙarya ba. Amma tabbas na san komai da yake faruwa da 'yata Gimbiya Junaina. Sai dai a kullum zuciyata a raunane take game da ita. Ina jin tsoron kar in je inda take domin gudun wani abun kar ya sake samunta. Wannan kuskure ne. Ke fa uwa ce kuma mahaifiya, bai kamata ki riƙa wofantar da lamarinta a kowane irin tsanani ba. Da tun farko wannan lamarin, ko in ce lalurar, kin jajirce gami da mai da hankali tare da bata kulawa da ta dace, da bata tsane ki gami da son yin nesa da ke ba. Har haka. Duk rintsi da tsanani da akwai ƙauna da soyayyar uwa a cikin zuciyar kowane ɗa ko ‘ya. Da ita suke rayuwa a koda yaushe, da kin so wannan soyayyar ba za ta dakushe ba, da tuni ba wannan matakin kuke ba.
Ki kalle ni mana, shin akwai irin wannan matsalar a tsakaninmu? Ba tare da ta bar ta ta ce komai ba ta ci gaba da cewa, a'a babu, duk da ba wai babu wata matsala ko rashin fahimta a tsakaninmu ba ne, a'a. Kawai dai da akwai abin da muka iya jure zafinsa gami da kawar da kai tare da iya koya ma kanmu haƙuri da shi. Me ba zai sa ki koya daga gare ni ba? In har hakan za ki ci gaba da tafiya, matsaloli da dama za su bibiye ki, gami da mamaye rayuwarki. Ba iya nan ba, hatta da yanda kike mulkar ƙasar nan ya sha bamban da yanda na gudanar. Ke ba ma ni ba, hatta iyayena ba su taɓa gudanar da mulki kama karyar da kike yi ba. Talakawa kullum cikin kuka suke da ke. Da wani irin sauri Sarauniya Junayya ta faɗi gaban Malikat Juwairiya tana tsananta kukan munafurci. Har da mirgina mirginarta a ƙasa tare da cewa, na roƙe ki da ki dakatar da faɗar tarin laifukan da na aikata. Na rantse gami da miki alƙawari zan gyara duk munanan ɗabi'un da kika lissafo. Sai da Malika Juwairiya ta saki wani murmushi sannan ta shafa kanta gami da kama ta ta miƙe tsaye. Ta ce da ita, ba komai ya ke ‘'yata. Ai ba tuhumar ki nake ba, kawai dai abin da ya daɗe yana damuna ban samu damar faɗa ba sai yau, amma komai ya riga da ya wuce. Yanzu ma haka tafiya zan yi, ki turo min wazirinki. Zan sa shi ya gyara mana fada yanda za mu ji daɗin zama a cikinta. Zan sa ya jera mana kujeru huɗu, tawa, taki, sai ta Gimbiya Junaina da kuma kawunta Ishmael, domin so nake mu haɗa hannu da hannu wajen ceto ƙasar nan daga halin mutuwa da rayuwar da ta faɗa. Yauwa, daɗin gushi na manta ban sanar da ke ba. Bokanya Aziza na kan hanyarta na zuwa wannan masarautar mai albarka domin kulawa da Gimbiya Junaina. Saboda wannan rashin lafiyar tata ta matsa mata, tana buƙatar taimakon gaggawa. Tana kaiwa nan a zancen ta juya ta tafi ba tare da ta fahimci halin da suke a ciki ba. Har Sarauniya Junaina ta buɗe baki da niyyar cewa wani abun, Boka Dirsas ya mata alamar ta yi shiru. Ba sai ta ce wani abun ba. Me yasa za ka dakatar da ni? Ai da ka bari na yi magana da ita wataƙila in iya sawa ta dakatar da zuwan Bokanya Aziza. Ai da yake ma wataƙila kika ce, kin ga kenan tun a zancenki kin sa rashin tabbas a ciki. Duk abin da kika gani yana ɗaya daga cikin abin da kika jawo mana. Da baki aikata abin da ya faru ba, da hakan bata kasance ba. Daga dukkan alamu aikin da muka yi wa Malika Juwairiya ya sake ta. Hankali da tunaninta duk sun dawo jikinta tunda har gashi tana maganar ‘'ya'yanta da kuma sarautar da ta gada tun da daɗewa. To yanzu menene abin yi? Zuciyata ta karaya, ban san me ya kamata in yi ba. Kaina duk ya cushe. A dajin da babu zaki, kura ma ɗaukar kanta a matsayin sarauniya take. Sai ta jangwalo ma kanta masifa da bala'i sannan take gane kurenta. Ki bar ta ta nuna iya iyawarta mu gani. Daga baya za mu samu hanyar da za mu ɓullo mata. Anya kuwa a yi haka? Ina jin tsoro Boka Dusas. Au na shafa'a, ka gafarce ni. Ina nufin kawuna. Nakan ji masu iya magana na cewa ka ji tsoron farkawar tsohon zaki daga barci, domin a matuƙar haukace tare da mayunwaciyar yunwa yake farkawa. Ba ka tunanin Malika Juwairiya ta dawo da shirin da ya fi namu ne? Ji fa yadda kai tsaye take mana magana gami da isar da saƙonta cike da jin kai da ɗagawa. Safiya kenan, duk sammakonka wani a tafe ya kwana. Ko kin manta an san da wuyan biri amma ake kulle shi a ƙugunsa? Don haka ki zuba ido ki sha kallo, muddin ina da rai sai na cika burin kakana na huɗu. Mene hakan? Mene kakanka na huɗun ya ce dama shi ne wanda ya ja mana wannan fitina da bala'in har ya sanya ka ka ɗora mahaifin bisa tafarkin da ya zama sanadiyyar mutuwarsa a ƙasar Bihinar? Anya kuwa muna da asali mai kyau? Dukkaninku na ga a wulaƙance a tagayyare kuke mutuwa ko dai. A kul ɗinki, na hane ki kar ki kuskura ki ƙarasa abin da ke saman bakinki. In kuwa kin ƙi, zai zame miki da na sani na farko a rayuwarki. Zai fi miki kyau ki mai da hankali akan abin da yake gabanmu. Ki nemo hanyar da za ki hana Bokanya Aziza zama a cikin masarautar nan. Ba zan ce maka hakan ba zai yiwu ba, amma abu mafi a'ala mu samu wata hanyar ta korarta ko kuma yin sulhu da ita.
Ta yaya kike tunani za ki sami yarda ko aminci a wurin wannan maha'inciyar kuma mayaudariyar bokanyar? Ita kanta abar tsoro ce a karan kanta. To ta yaya za ki miƙa mata ragamar rayuwarki? Ai kai tsaye jifan ƙafiyar baidu za a yi, ba wan ba ƙanin, ko kuma a yi miki ta leƙo ta koma, ko a kira labarin naki da daɗi babu daɗi. Ta san ni ta san ki cikin ba hantsi. Ta yi mana mugun sani, hatta da ƙudurinmu ta sani, ke har ke ta san asalin wace ce ke. Na shiga uku, ya za a yi mu ji da wannan matar? Kar ta zame mana ƙadangaren bakin tulu. A kar ka a kashe tulu, a bar shi ya ɓata ruwa, me zai hana ba za ka ba ta wani kaso mai gwaɓi daga cikin abin da muke sa ran samu ba? Wataƙila ta yarda tunda na san ita ɗin tsohuwar makwaɗaiciya ce. Da kyau ‘yata, na ji daɗin wannan batun naki. Hakan ya tabbatar min da ke tsatsonmu ce, mai yiwuwa hakan ya yi aiki. Bari ta zo sai mu yi mata tarba ta musamman. Tunda Malikat Juwairiya ta fita sai faman waige-waige take a cikin masarautar, gani take kamar an sake masarautar ko kuma an yaye mata wata yana da ta lulluɓe mata saman idaniyarta. Daga can gefe ta hango wani kamar ta san shi, sai faman musayar miyau ake da shi. Da alama dai wani abin yake son dakarun da suke tsaron ƙofar shigar suka hana shi. Kamar wacce ake sarrafa ta haka ta juya ta nufi wurin. Kusan su duka a tare suka zube suna mai kwasar gaisuwa a gare ta. Wa nake gani a nan kamar Malam Musa? Ta jeho mu da tambayar ba tare da ta amsa gaisuwar ɗayansu ba. Ni ne ya shugabata. Na zo ne da niyyar neman izinin ganin ɗan uwana kuma abokina Ishmael. Amma waɗannan sakarkarin dakarun sun hana ni. Kamar ya sun hana ku, akwai wata doka ne da ta zartar da wannan hukuncin ban sani ba? Ta sake tambayar sa, sun ce wai Sarauniya Junayya ce ta ce kar wanda aka bari ya gansa sai da izininta. To na zo nan ne domin in nemi izinin a wurinta, sun hana ni. Jiya ma na zo sun kore ni, shi ne yau na tsaya tsayin daka a kan sai na ganta. Ka yi kyan kai. To amma garin ya hakan ta faru? Shin waɗannan dakarun ba su da hankali ne da har suka kamanta matsayinka da girmanka a masarautar nan ne ko me? Da sauri Malam Musa ya ɗirko da kansa yana kallon ta, yaushe rabonsa da wannan matsayin. Ko fadar ma ya manta yaushe rabon da ya halarci zamanta. Ai ranki ya daɗe, abubuwa da dama duk sun canza. Tun bayan saukarki daga kan karagar mulki, komai ya taɓarɓare, hatta da talakawanki kullum cikin kuka da mulkin kama karyar da ake gudanarwa suke. Kaico, tun da kasancewa ta cikin wannan yanayin na rashin sanin kaina. Yi maza ka je ka sanar ina son yin zama da duk wani mai matsayi ko faɗa a ji a cikin garin nan, hatta da 'yan kasuwa, attajirai da masu kuɗin garin nan. Duk wani mai matsayi a cikin fada ya saurin hallara. Wannan saƙo ne daga bakina, ni Malikat Juwairiya, da izinina da kuma yawun bakina. Ai saurin aikata hakan. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga fuskar Malam Musa, muryarsa na rawa ya ce, lallai ne yau na ƙara yarda gami da sakankancewa da lamarin Ubangiji da kuma girman ƙudurarsa. Tabbas komi girma ko nisan abu, dole ne wata ran ƙarshensa ya zo. Kar ma in aka ce an keta hukunci da dokar Allah. Yau ga ƙarshen zaluncin ƙasar Baiba ya fara zuwa. Yanzu za a aikata duk abin da kika ce da izinin mai duka. Da aka yi wannan zaman ba ƙaramin tashin hankali Malika Juwairiya ta shiga ba. Wai ya aka yi haka ta faru? Kuma duk tana ina ne hakan ta faru? Menene ya faru da ni da har na kasa ji da ganin duk abin da ke faruwa? Talakawa na kullum a cikin kuwa da ihu suke amma ban taɓa ji ko ganin su ba. Ko da wasa ba na jin kewarsu. Daga ƙarshe da ƙyar ta iya miƙewa da niyyar barin wurin. Har ta kusan fita ta jiyo ta ce, Malam Musa, ka tafi kai da Waziri ku fito da Ishmael. Ka kai shi sashinsa, bayan kwana 2 ya huta za mu sake wani zaman don mu samu mafita game da dukkanin abin da yake faruwa a ƙasar nan. Ai ko wannan zance ba ƙaramin daɗi ya wa Malam Musa ba, kai tsaye ba tare da ya jira komai ba suka nufi gidan kurkukun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.